رسولا شفى دواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر.
Suratul Qamari, wannan sura ai wata sura da Suratul Qamari. Dama ita sura tana zuwa da wani abu na wanda aka zo da ita ciki, ainihin shi ko wata kalma taka ko wata ainihin wani suna da ya zo cikin sunayen a cikin sura, sai a ba ita sura sunan wannan Suratul Qamari. Ma'ana wannan sura ana ce mata wai Suratul Qamari. Wannan watan da muke gani sura sace, sura sace makiyatun. Wannan sura Makka ta sauka, illa sayuhzamu jam'u, sai ayat da Allah ke cewa a cikin wannan sura sayuhzamu jam'u, wato da sannu ana wace gayya. Al'ayat har zuwa ƙarshen aya. Wani wannan sura hamsatun sura ta aya 55 ce. Takan tashi kamar haka: iqtarabat lin-nasi, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Wato wannan sura tana tashi kamar haka, kamar ayin mummunan ƙarshe kenan. Iqtarabat as-sa'a, wato alƙiyama ta kusato, ya Rasulullahi, ta kusa. Ma'anar wannan iqtarabatil qiyamatu, alƙiyama ta kusato. Wa inshaqqa al-qamar, daga cikin alamomin tashin alƙiyama kenan. Wa inshaqqa al-qamar, wata ya tsage, in falaka ya tsage, firqataini, wato kashi biyu, ala jabal Abi Qubais, kashi ɗaya akan jabal Abi Qubais, wa Qana, kashi na biyu shi ko akan jabal Qana. Wasu duwatsu na yanzu ga ana darje su, ana darje su. Idan ka shiga Ka'aba, wanda ya tafi wancan gehe inda ƙofar Ka'aba take, inda ƙofar Ka'aba da ta take, to dutsen nan shi ne Abi Qubais, wanda shi ne aka ta ɗiba, aka ta ɗiba, ana lelewa. Wannan shi ko dutsen nan shi ya ƙwayar ga waɗannan manyan duwatsu guda biyu. Waɗannan duwatsun suna daga cikin inda mu'jizar manzon Allah ta farko farko ta bayyana ga mutanen Makka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farko cewa tashin alƙiyama, alamar tashin alƙiyama ta farko shine aiko manzon Allah, kamar yadda Imam Bukhari ya faɗi, wato a cikin babin babu ana was-sa'atu ka hataini, inji manzon Allah. Wannan babin in aka dibe ta cikin Buhari za a ga inda manzon Allah ya wata magana. Manzon Allah ya ce bu'istu ana was-sa'ati ka hataini, ya yi nuni da manuni daga da sababa ba ya nima waɗanda guda biyu, sai manzon Allah ya nuna shi tsakanina da kiyama kamar haka, ma'ana wani mai yawa ya ƙare, sura kan wannan kawai ko da aka aiko ni, in ji manzon Allah. Saboda dalili duniya gaba ɗaya a dama an ce inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini guda na duk duniya, tsawon yawan duniya, kamar yadda zo ga hadisai, kamar yadda hadisin ɗan Abbas wanda Imam Bayhaqi ya rawaito da dalili, kamar irin kuma wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Sayyidi ya kawo, idan kun tuna da hadisi tafsir Durrul Mansur na Imam Sayyidi, yana nan ya kawo wannan hadisin cewa duniya kwana 7 ce cikin kwanukan lahira. In ka dibi aya wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, kaga kowane yini shi na daidai da shekara 1000. Yini kwana 7 shekara nawa kenan? Dubu nawa? Shekara 7,000. To abin da masu kiyasta su kiyasta shekara duniya shekara 7,000 za ta yi. To Annabi Adam an aiko shi ya shekara 1000, sallallahu alaihi wasallam, an aiko shekara su 1000.
Annabi Ibrahim shekara 1000. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa, wani ƙauli shekara 1000 ga riwaya Durrul Mansur, wani ƙauli shekara 700, riwaya ta Imam Abdullahi bin Abbas, shekara 700. To kalifa haka ne. Sannan tsakanin Annabi Musa shi ko da Annabi Isa shekara 600. Tsakanin ga wancan riwaya, ko tsakanin Annabi Musa zuwa Annabi Isa ga riwaya Durrul Mansur shekara 1000 shi ma. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu, riwaya Durrul Mansur shekara 550. Riwaya ta Imam Suyuti a cikin hadisin tafsir Durrul Mansur, shi ko tsakanin da shi shekara 600. To kadiba gani shekara 600. To an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko Annabi yau ya shekara 1000 hijira ta ba ba aiko shi ba. Yau shekara hijira manzo Allah na da shekara 1446. In ka haɗa su da wancan shekara 1000 ga su ƙare. Sun ƙare ba. Don haka ko da dai duniya da yake ba wanda sai za ta tashi, tabbacin Allah da Annabi. Annabi kuma ya ɓoye abin tai ya sha daɗin sa bai faɗa ma kowa ba sai ɗai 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 ɗai. Sai ɗai ɗai kawai Annabi ya sanar da su. Akwai mutane da yawa sun san wannan. Ba wai Annabi zuwa sallallahu alaihi, saboda ya gaya musu. Ya gaya musu, ko sun sani kamar yadda ya sani. Ba abin da manzon Allah bai sani ba wanda Allah ya ce gashi kaza na. Sai da ya san kawai ya bar duniya ko bai ɓoye wani abu, komai sai da ya bari. Amma kowane ilimi, kowane mutum da ilimin da za a bashi. Kowane ilimi mutum da ilimin da za a bashi. Ya sa manzo Allah ce da ya je Isra'i da Miraji ya karɓo burgame, wato na ilimi guda uku. Burgame na ɗaya, wannan Allah ya ce wannan tsakanina da kai ɗai. Tsakanina da kai. Allah ce yana da wani lokaci ba wani mala'iki wanda a makusaci ko wani halitta ko wani abin halitta makusaci wanda ya san abin da a tsakanina da Allah. Wannan kenan. To manzo Allah wannan ilimin wannan tsakani ne da masoyi ne. Su dai suka san wannan. Yo ilimi na biyu ya ce in gaya ma wasu waɗanda suka cancanta, in ɓoye ma wasu. Don ba ilimi, ba kowane ilimi kowa ka ɗauka ba. Ilimi na uku shi yasa aka ce shi ko in sanar da kowa, shi na aka sanar da mu, mu ya baya baya ko naye, shi ne ilimi na shari'a da na mu'amala, irin waɗannan ilimomi da aqaidu irin waɗannan suka dace yanzu. Aka ce a sanar da su ƴan ɗaiɗaiku. To musamman shi na akwai ilimi na zahiri na hakika, akwai ilimin baɗini, shi aka ce ma hakika. To wannan ilimin muna ganin shi na daga cikin ilmomin da aka ce kar manzo Allah ya sanar da kowa. Shi yasa ko gani yanzu ana ta faɗa, ana ta jayayya. Kai baka yi karatu abu ba, baka san abu ba, ka je kana jayayya a kai ne. Don Allah da jama'a, akwai gaskiya? Akwai gaskiya? Kana son ka fahimci gaskiya? Babu. Abinda baka sani ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. To wasu mutane Allah ya yi mu tare da su jahilai na, Allah ya ɓoye musu ilimi na sufaye, na sufanci, ba su san shi ba, amma kuma suna musu ne, suna ɓacin masu wannan ilimi, suna suka ce. Wanda shi kuma ilimin sufanci ba shi rabuwa da ilimi na shari'a. Duk wanda ka ga bai da wannan ilimin na sufanci, wallahi duk aikin da suka yi na ibada ƙarya ne, zindiki ne. Wannan mutumin wallahi ba ƙarshen da ba zai mutu mutumin ba. Dole ne sai ka haɗa wannan ilimi. In ba ka haɗa shi ba, dole ne ba za ka kai lafiya ba. To wannan ilimin wai shi na wasu mutane ga suka. To irin wannan ilimin na Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani ilimi, ya sanar da wani ilimi wanda ne ji ga manzo Allah ce ko iya ko ni shi wannan ilimi idan ni zo ni bayyana shi, ya ce wallahi za ku kato hadal burqum, sataqata'una hadal burqum, wala za ku kato wannan makoshi. Idan na zo ni bayani ne, Shi na yanzu Allah ya kawo lokacin jahilci ya yi yawa, malamai sun ƙare, sai ɗaya ɗaya ɗaya, kuma ɗaya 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 sun tsufa. To shi na aka samu wasu ɗan tsirarru suna hitowa ba su da ilimi, ko wani iri, ko wani iri ma ba su da, ko ɗanka aka yi ma ba su da, ko ilimin tsuntsun nan da ya sabbaci ruwa, tsuntsun nan na Annabi Haliru da Annabi Musa, ko ɗan ilimin sabbata tsuntsun nan ba su da, amma ko suna suka da waɗanda Allah ya ba kula da ilimi. Wannan akwai haɗari, Allah ya kiyaye. Shi a ƙarshen zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauke ilimi, ba kuma ilimin ba ana ɗauke shi ga takarda ba ne, a mutuwar malamai ne, masu ilimin babu wasu, sai mutane su yi fatawa bisa ga bata da jahilci, sai a halaka. Allah ya kiyaye. To wannan fatawar kenan yanzu, fatawa yanzu, fatawar duka yanzu, fatawar raba bayi da Ubangiji su ne. Ilimin da aka yi a gane Allah, a san Allah, to yanzu a cikin ilimin da aka suka da ba to ba ƙarya ta ƙare ba kenan. Wato ana so kanka gane hanyar gidan nan, kaka so ka zo masallacin ka, wani ya tsaya hanyar da ka zo nan sai kun faɗa, in ba faɗa kuka yi buge buge, ka sai ba ka shiga, sai ce ba na an ƙofar masallacin ba, ƙofar masallacin na da can inda babu ita. To Allah, in wanda ya bi wannan yana ganewa, sai wanda ya yi, sai wanda ya tsaya suka buga ya gane don shaidani na. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. To manzo Allah ya ce bu'istu, an aiko da wasat ka hatai tsakanin na sa kamar wannan dan manuni ga ma'ana kenan an aiko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wata riwaya shekara abin da Annabi Isa ya bashi shekara 550. Shekara 550 in ka diba ya ɗauki Annabi Adam shekara 1000, Annabi Nuhu shekara 1000, Annabi Isa shekara, Annabi Ibrahim shekara 1000, Annabi Musa shekara 1000, Annabi Isa shekara 1000 tsakanin da manzo Allah wata ne, ko Annabi Musa shekara ta 550 ga wata riwaya. To kaga shekara 5550 sun kare. Kaga an aiko shi ƙarshen 6000. To cikin ƙarshen ta 6000, to shi kai dai yanzu manzo Allah sallama ya canye shekara 446 a tara da 10, 400 da nawa? Da 56, da 56, da 59. Duk ba shekara 10 ya koya maka ba? To 459 su ya ce manzo Allah sallama. To ku diba ne a cikin dubu can ga 400, ga 550. Haka ne ba ka tuka ya dubu. To yanzu ga 469, in an haɗa da su an samu nawa kenan? 469. An buge nawa? An buge 6000. An shiga cikin 7,000. Kuma haka nan duniya za ta ƙare. Ga riwaya, kamar da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin Hilyatul Tafsiri, ya ce ma 7,000 sun ƙare. Don shi Annabi Adamu sai da ya shekara 8000. Sannan bayan ya wafati, ya kai shekara 1000. Sannan tsakani ne da Annabi Nuhu shekara 1000, ya kaga an haɗa biyu kenan. Biyu kenan. Ya haɗa wannan biyu kenan. Annabi ainihin Nuhu shi kuma tsakanin da Annabi Ibrahim shekara 1000. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 1000. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1000. 5000. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu ga wata riwaya shekara 1000. Shekara 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yanzu shekara 1469. Kaga shekara 7,000 masu ƙari, har an samu ƙari. Da yake dama ba wanda ya san lokacin tashin alƙiyama sai Allah da manzo nai. To kuma ga ƙiyamar, ko dai ba a san ranar tashin ta ba, to ta yi kusa. Don mi? Don alamominta. Don mi? Don alamominta. Babban alamar ita ce aiko Annabi Muhammad. Na biyu, wancan gangamar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama da ya ce shine cagewar wata kashi biyu. Wasu malamai na cewa ai ba wannan ne ba, abin da aka yi da shi wai duniya ta fashe ta yi kaza, kuma ba ƙarya ce. Wannan shine ake nufi da alamar tashin mai alamomin tashin alƙiyama. Shi ne sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutanen Makka, Qurayshawa, su Abu Jahal, su Abu Bukhari, kuma Shafi, wato su Rabi'a, su Ibn Mughira, waɗanda miyagun kafiran na Makka. Ya kira su da dare, ya kira su da rana, ya kira su da dare, ya kira su da rana, ya kira su da safe, ya kira su da marce, ya yi sun gibi. To sai da nan manzo Allah ya sake ya ce ku zo ku yi imani. Ya ce, suka ce kai yanzu baka gaji ba, wai kai kana so, kana nufin wai kai baka gaji ba, kana so sai mun imani? Ya ce haka yake so. Ya ce, suka ce to in kana so mu yi imani, sai wannan wata ya faɗi ya tsage, ya faɗi ya tsage kashi biyu, kashi ɗaya ya hau ya faɗa kan Jabal Abi Qubais, kashi na ɗaya ya faɗa kan Jabal Qubais. In kana so mu yi imani da kai, manzo Allah ya ce in haka ta faru za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Sai manzo Allah ya ce to shikenan. Manzo Allah ya zo ya koma ya kai ƙara ga Allah. Sai Allah ya ce manzo Allah an yi maka, amma dai ba za su yi imani ba. Dama bidan mu'jiza da duk kaga mutum na neman mu'jiza shina da wuya shi shirya, Allah ya kiyaye. Da kaga mutum na neman aya duk in an kawo mai aya da ke bai haka ba. Saboda haka sai ko da aka waye gari suka yi marance rana ta yi ja, sai da zuwa ga ɗai wata ya tsage biyu. Wata kashi guda ya faɗa kan Jabal Abi Qubais, shaƙi guda ya faɗa kan Jabal Qubais fara. Sai suka ta mamaki, suka ta mamaki, suna nan har sai ya ga waye, sai ya na wayewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to kun nemi abin da kuka so na yi muku, na nemi Allah, Allah ya muku. Saboda haka ni ko abin da nika so ku shaida, ishhadu, ishhadu, ishhadu. Suka ce da tsaya, mun san halinka da sihiri kake, muna so ka yi hankuri har zuwa maraice, fatake mu nan waɗanda a cikin abubuwa ne mata ba su dawo, mu samu labari gare su, don in ba ka sihirce muna ba. Sai manzo Allah ya ce ku shi kenan. Sai aka yini, aka waye gari, fatake sun dawo. Ko wani wani kuka tambaye su, su ce kai yaya batun wata? Suka ce ai mu hankali mu ya tashi ajaba. Suka ce ai mu hankali mu ya tashi, abin ban mamaki, wata ya tsage biyu, mun gane ko ina muka mun ci wata ya tsage biyu a cikin Makka, wata ya tsage biyu ya faɗi a cikin Makka. Kaga suna nesa a cikin Makka akan waɗannan duwatsu nan Makka suke. Duk wanda suka tambaya bai saba ga haka ba. Suka ce ka haza sahir, Muhammad dai sihirinsa ya yi nisa, ya sihirce mutanen birni har da na ƙauye, har da matafa. To kaga wannan shi na daga cikin mu'jizojin manzon Allah. Wannan ayatul ya ce don mu'jiza da kuka sai sallallahu alaihi wasallam wa qad su'ilaha, hakika su mutanen Makka kenan an tambayi manzon Allah wannan aya, su suka tambaye shi, wa qala ce musu ijau ku shaida. Rawahu Shaykhani, Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Wa in yarau, Allah ya ce idan suka ga, ai kufar Makka, kufar Quraysh, idan suka ga ayatar mu'jiza da kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam, yu'ridu, sai su kawar da kai, wa yaqulu, sai su ce hada, wannan sihirun, wato sihiri ne, mustamirru, mai dogewa ko mai dawama. Kai, sihiri ne mai tsananin ƙarfi wanda ya bayyana ga idanun mutanen birni da idanun mutanen ƙauye. Qawiyyun, wato mai ƙarfi, min al-mirrati, wato shi mirratu ne daga mirratu, al-mirratu a adiyar kuwar ƙarfi. Aw koko mustamirrun ne da'im, mai dawama. Wa kadzabu nabiyya, sun ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda mu'jiza da Annabi ya gwada musu sun ƙaryata shi. Wa tabu, sun bi ahwa'ahum, soye-soyen ransu, fil batil, a cikin ƙarya. Wa kullu amrin, kowane al'amari, min alkhairi, na Sharri da sharri mustaqirru mai tabbata, mai tabbata ne, kamar lallashi na ga annabi. Ma'ana wai wannan abin suka yi, manzo Allah shi haƙuri kawai. Al'amari na alheri da na sharri wato mai tabbata ne ga masu shi ranar alkiyama. Mai alheri na mai alheri su ta yi wurin alheri, shi ne su yi aljanna. Sharri ga mai sharri su ta yi wurin sharri, su yi wuta kenan. A kamar lallashi na ga annabi sallallahu bi ahlihi, ga mutanensa, fil jannati, shi koma gaba ahlul khair. Wadani ahlul nar ko wuta, shi koma gaba ahlul sharri. Allah shi ya wannan ja'a min al-anba'i.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خاشعة أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar. Wato Allah ya ce ma fihi muzdajar, abin da yake wato akwai tsawacewa cikin sa. Wala qad ja'ahum, hakika ya zo masu al'ummomi, wato min al-anbiya'i, abubuwan da ka tsawacewa na daga annabawa, wato shi ne aka bani ihlaki umami, shi ne ramuran halaka al'ummomi. Ko wani annabi manzo ya zo ya ba al'umma ce labarin cewa al'umma kaza da aka aiko tare da manzo kaza ya kira su sun karyata shi, an halaka su. Ko wanda ya ce musu in ya zo ya umarni al'umma ce da abin da Allah ya su kaza sun iya, an halaka su. Al-mukaddimu mai karyatawa ga rusulahu manzannin su, lahu wato lahu mutajallu lahu, wato mai tsawacewa ne lahu gare su. In an ce mai tsawacewa gare su, to ismul madal ne, ya fi sunan masai an koko ismul makani, wato wurin da suke abin tsawacewa ya tabbata a cikinsa, wato ya zo masu shi kuma ya an ɗauki ismul makanin ne. Wadalu wato dalin nan da aka zo da shi mutajaru badalin, wato mure ne, badali ne min ta'i ifti Allah ga ta'i nan ta ifti Allah. Wannan aikin masu taslihi ne, ma'ana mutajar wato asluhu mustajar mustajar mustajar, sai aka yi ibdalin ta'i. Dama abin da aka ce mai ibdali shine canzo wani harafi da wani harafi in ba harufan iri guda na ba. In ko iri guda na, ibdali da ilali, amma iri guda na, in ba iri guda na, ana ce mai ibdali kawai. Saboda haka nan an canzo ta'i da dali, an daga ta'i an kawo dali madadinta. Mustajar na sai aka ce mustajar, asluhu mutajar mutajar, sai aka ce mutajar. An lura wannan ana wa wanda jartu, kamar misali ce na kawace shi na wanda jartu da kuma ya kawace shi, ma'ana da haihu na hane shi bigin zanin da kausasawa. Wa ma ɗin nan ba da aka ce ma yi mutajar, ma ɗin nan masuratun da ake masuliya ce, to shi a wato ya zo da sunan matsayi ma fihi muzdajar, abin da suke mai tsawacewa ya zo a cikin sa ma ɗin nan, wato sai zama a matsayin bayan kenan. Aw mai sunan, aw mai sunan, ko a'a masuratun kenan. In ta zama masuriya, aw masuratun, ko ta zama wato abin sifata, sai ta zama matsayin ismu kuli, ta zama a hukumin biyu kenan. Ma fihi muzdajar, Hikima ce kamar mutane, kamar labarin mutane ne mahduhin wanda aka share aw koko badalin badali na duk ma wato daga badin can, aw koko badali na duk mutane daga mutane din can. Baligatun hikimatu baliga, wato hikima baligatun wanda a cikakken hikima ta mata cikakken hikima. Wa ma tu'min nuzur, amma duk da haka a nuzur, wato masu gargaɗi, wa ma tu'mini, wato ba su wadatar suwa ba, wato fawon fihim ba ta yi ba su yi amfani ba a cikin su. Jamu taron naziru naziru na bi ma'ana munziru mai gargaɗi, ai al'umurul munziratu, abubuwa masu gargaɗi masu sa mutane su kwaɗu su zo su gyara, wato lahum gare su. Wa ma tu'mini ba ta wadatar da su ba. Wa ma ɗin nan ita ko a linnawi a ce wa ma ita ko linnawi an koko da istifhami, koko don istifhami ce ta zo da don istifhami, ko kuma istifhami din al-inkari, wato na musu. Wahiya ita ana sani, wato ga kauli na biyu ya an ce istifhami inkari ce ba ma ɗin nan, ya an ce istifhami inkari ne maqulu muqaddam, ta zama maquli ne abin kaddam abin gabatawa. Ma'anar wannan wa ma tu'min nuzur, wa ma tu'min nuzur, wato masu gargaɗi, masu gargaɗin nan su ne ainihin gargaɗin nan nasu ba su wadatar da su da shay'an komai ba. Shay'an da nan ba na ma kaga ya ga matsayin mi, matsayin makuli ke, eh, matsayin makuli ke. Fatawalla. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wata walla ka juya an gaba da su. Ko wannan fa'idatu ma qablahu shine a fa'ida abin da aka bayan sa, wata kuma da shi alkalamu magana ya cika, wata bil kalam kuma da shi magana ya cika. A yau mai daudai Allah ya ce ka juya an gaba da su, yau mai daudai ranar da mai kira zai kira. Wannan mai kiran ko Israfilu, wato an ce Israfilu ne. Wanda shi yau ɗin nan mai dafa da yau ɗin nan aka ce yau ba, wato shi ne ya karduma, ya karduma, wato ba duk wanda zai zo nan baya. To shi ya an ɗauki Israfilu ne, Israfilu ne, ko wani gauni an ce a'a ba Israfilu na ba, Jibrilu ne. Bin Jibrilu Allah ya sai umarni idan lokacin da aka so alƙiyama ta tashi, sai Allah shi umarci Jibrilu, Jibrilu shi je shi kira, ya ce ayyuka al-izamul baliya wal awsal mutamazzika wal luhur mutafarriqa wal shuhur mutamazziqa inna Allah ya'murukunna an tajma'a li fadl al. Wannan abin da Jibrilu zai ci cewa kenan. Ma'ana wai Jibril zai kira ce ya ku ainihin dudugaggen ƙasa, ya ku gabbai waɗanda suka ainihin kwakwalle suka yi ɗai-ɗai-ɗai, ya ku namu waɗanda suka ainihin nan da ke suka rarraba suka yi guntu-guntu, ya ku gashi, ya ku gasu waɗanda suka ainihin wace daban-daban. Ku sani inna Allah ya bukuna, Allah Ubangiji shi ne muku umarni, shi na horon ku an ta jama'a kowa shi koma inda ya fito lifallin qala'i, domin rabe hukunci, ma'ana don tsayin alƙiyama, don tsari. To da an yi wannan nan da za a ga mamaki, kowane mutum, kowane mutum zai dawo da asali ne. Kowane mutum za a ga ƙasa na motsawa, ƙasa na motsawa, ƙasa na motsawa, motsin da ta kai sai ka ga ɗai kowane irin abu yana fitowa ga asali ne. In ƙwaro ne zai fito ƙwaro, in mutum ne za ka ga na farko ƙasar jikin sun fito, daga fitowar jikin ƙasar jikin sai aka jiyoyi na nama sun fito suna haɗuwa, kaga gashi suna haɗuwa, kaga gabbai na haɗuwa, sai aka ya miƙe tsaye ya kama hanya bai san inda zai ba. Ya kama hanya dole alhalin bai san inda zai ba. Ila shay'in, wato shina kira ila shay'in zuwa ga abu dukur dukur abin kenan bilan bil kafi wasu koriya ko ko dukurin ana nufin munkarin abin yi to kin huɗu husu da rayuka ka musu sa lishiddatihi Domin tsananinsa, wa huwa hisabu, shine hisabi. Kiran da aka yi kowa ya tabbatar da ya kasa wurin hisabi. To ina na kana birnin Kano, ina za ka yi ma hisabi? Kuma ko ina kake nan ne za ka rayu, za ka komo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Duk inda kake duniya nan ne za a mai da kai, kuma za ku haɗu wuri ɗaya. Kowace ƙasa, komi nisan ka, za a haɗu wuri ɗaya, ko ba ƙasa ko za a haɗuwa ba. Inda Allah ya so a tsaya da wani kuma nan ne za a zo a haɗu. Kuma duk duniya da kake, duk duniya da kake, rannan khashi'an suna ko khusha'a nan khashi'an, wato zai wato shi ne musulman shi na kaskantacce, zalilan shi na kaskantacce. Wa fi qira'atin khusha', wato suna kaskantattu, bi lammil kha'i wa fatahi shini, ai amma shadda, wato khusha' kenan, a duba shadda a kha khusha' absaru, gannan su suna tutu, suna kaskantattu. Irin idan mutum ya zo ya abin jin kunya, an kan mai cikin jama'a, wanda bai tsammani a gane aka gane aka gane, kuma aka zo cikin jama'a, kuma cikin jama'a da suka jin kunya, don haka ƙa'ida kuma za su yi sai su yi lusu. To kamar wannan ranar haka da idanun kafirai za su yi. Halin alhalin wato wannan hali na min fa'ili, wato daga fa'ilin kusur ɗin nan ya kan juna, wato suna fita, wato ayin nasu mutane na fita min al-ajdasi, daga kaburruka, al-qubur, kaburruka. Rannan suka koma ka annabi kaje su jaradun fahina da kwata wanda su masu akuwa. La yuriduna ay la yuridu la yadruna musan ay da sabuna ina na kasuwa min da kawai sama ce tsananin tsoro wal hayrati, tsananin ainihin imauta. Wal jumlatu jumla halin hali ce min fa'ili, daga fa'ilin can da ya karbu da karuna. Waka haka nan kawai mu ce Allah ne ce budina, wato waɗannan mutane ba su kasance ka ga jaradun muntashir budina, alhalin wato suna masu gaugawa, muzari suna masu gaugawa, Madina na kamana, wato suna masu gaugawa, suna miƙa wuya, dole su kama hanya inda aka ce su yi ila da zuwa ga mai kiran nan. Can inda mai kiran nan ya kira, kowa sautin nan da mai kira can aka fuskanta, can ake kira. In asirailu na in Jibrilu ne ko da shi ne. Ya ƙulul kafiruna, ranar kafirai suna cewa, wato minhum, daga cikinsu, hada yawmul asir, kai wannan yini yau yini ne mai wuya, mai tsanani. Ai samu wannan yini mai wuya ne alal kafirina, amma kafirai, kama fil Mudassir, kamar yadda zuwa cikin suratul Mudassir, yawmul asir, yini mai tsanani alal kafirina, amma ga kafirai. Su ga mu'minai, wani sai ya yi tambaya shi ina ake, wani girgije zai ɗauke shi, wani iska zai ɗauke shi, wani zambiya guda suka shi kai, Allah ya daɗe mai daɗi. Haka su